Kun cika dukkanin ayyukan da aka baku?
Ba mu cika ba, yallaɓai.
Kafin na ce komai, kun san hukuncin maciya amana ga shugaba ba? Ba zai taɓa yafe muku wannan kuskuren ba. Na tabbata zai yi muku hukunci daidai da abin da na raya. Babu wani dalili da zai sa ya canza kudurinsa. Kun yi alkawari kan cewa za ku yi masa aiki, kuka ci amanarsa daga baya. Kun haɗa kai da makiyansa wanda ba sa ƙaunar shi. Hakan ya yi matuƙar kyau.
Idan fatanka shine zama uban daban yankin, uban daban jiha mai makarabai, ko kuma uban daban kasa da kasa, ina so ku sani cewa ni uban daban duniya ne, ni ne Tufan.
Shi ne Tufan, mafi girma da shahara.
Bambancin da ya raba tsakanina da kai bai wuce iko da dukiya ba. Amma kamar ni, babu maraba da ni da kai. A halin yanzu, zan canza ka. Na samu tabbaci da za ka
Babu shakka, wannan dabarun ba daidai ba ne.
Sannan ba za ku taɓa iya samun nasarar cin zaɓen gaba haka ba. Ku bi tsage shiri na kuna son yin nasara. Ina da tabbaci akan haka. Kai, waye kai kuma yayi? Mutum nawa ne ka taɓa shekewa yayi? Mutane guda 10 ko 20? 50? Kowanne da ka gani a nan ya taɓa sheke mutane sama da guda 50. Don haka idan har ba sama da mutum 100 ka taɓa hekewa baka san ko kasa ko baka ji ba, san mana.
Kaga dan yin ba, yana yan taba da kofin da layin barasa, yana daidaita kammala ƙaramin tunaninsa.
Kai ji nan, ka yi maza maza ka sauko kasa daga wannan wajen.
Tunanin siyasar ku ta kauye ba zai taɓa yin alfanu game da manufofinmu ba. Mu muke juya komai da ikonmu.
To idan ma ban da gidadanci, barwar shi ba zai kalubalanci jam'iyyar da ci mai magarta da ta Canada da ta wuce ta manya-manyan 'yan siyasa na jam'iyyar mu. Ka yi maza maza ka fita daga wajen nan.
Idan baka bar wajen nan ba, na rantse da kai na zan kashe ka.
Idan har baka tashi ka fita ka bar wajen nan ba, zan fasa kanka da alburushi. Wanda ka dai daga nan da hige idan baka ban kukkub ka wajen nan uban da shi. Idan ya kara mata koda da giga ɗaya a wajen nan, na rantse sai na alburushi shi da bindiga ta. Wawan ba mage da wani guntun tunaninsa zai zo ya ja da babbar jami'a. Jan uba, me ya rubo?
Yawa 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 yawa. Ha. Yau ga baki da me yasa kuma na tashi a gaje duk da ina da tarin burka, ko da yake yau ita ce rana ta ta farko da zan fara zuwa domin fara cimma burka na.
আজকে আমার পকেট ফাঁকা, কালকে হবে অনেক টাকা, আর জীবন চলবে ঝাঁকা নাকা, ঘুরে যাবে ভাগ্য চাকা। হে পাংখা হয়ে ঘুরবো আমি সারা শহরে, সাহেবেরা করবে সালাম, রাখবে নজরে, থাকবে না আর দুঃখ জ্বালা, মুক্ত স্বাধীন সারা বেলা, উঠবো কেটে নিয়ে চলি স্বপ্ন সীমাহীন। জানি আসবে আমার দিন, হবে সব কিছু রঙিন, খুশিতে নাচবে আসমান জমিন। জানি আসবে আমার দিন, হবে সব কিছু রঙিন, খুশিতে নাচবে আসমান জমিন, আসবে দিন।
Uku kenan wai.
পত্রিকার প্রথম পাতায় আমার ছবি আসবে, যেখানে যাব সেই এলাকাটা হাসবে। প্রয়োজন ঝড়ের বেগে আসবো আমি ছুটে, মানুষের ভালোবাসা থাকবে হাতের মুঠে, থাকবে না আর দুঃখ জ্বালা, মুক্ত স্বাধীন সারা বেলা, মুক্ত কেটে নিয়ে চলি স্বপ্ন সীমাহীন। জানি আসবে আমার দিন, হবে সব কিছু রঙিন, খুশিতে নাচবে আসমান জমিন। জানি আসবে আমার দিন, হবে সব কিছু রঙিন, খুশিতে নাচবে আসমান জমিন। ও জানি আসবে আমার দিন, হবে সব কিছু রঙিন, খুশিতে নাচবে আসমান জমিন, আসবে দিন।
Za, yana bai da akwai raguwar ɗauka guda ɗaya da ta rage zani. Yawa yau, wallahi ni dai na gaji haka.
Yau guri ya taimaka yana bai ɗauka dai kawai.
To na ja ɗauka.
Maza maza ne kaya, zo ta nan, me kaya na ce?
Jiran nan.
Me sabunta kaya?
Ga ina zuwa.
Maza ki kawo jarumi rigar nan.
Matsala ƙaramin kin kenan. Yana bai gata kayan da zaka sa. Ka cire wannan. Ne zan yi da wannan rigar? Ta ɗauka gaba ce yalla bai. An yi kaftan ma a baya. To ci gaban sa ne za a yi da wannan riga. Amma dai kusa ce wannan sanin wannan kalar ko? In ban da abin ka yalla bai, ai shirin kafci ne kawai. Ka karɓa ka sa.
Yayi ki danna. A kama gaban shan.
Saka karo kawai.
Samar da haske a ta wancan kusurwar ta dama maza.
Yalla bai, ai sai na ga kayan da ke jikinka tun daga sama har ƙasa gabaki ɗaya jajaye ne. Wannan kuma kaɗan ne a ciki. Tsari na ne da sako da na ce niki bana su.
Dan haka ba zan sa wannan din ba.
Kai dalla ku yi maza ku ɗauka zan je in yi bacci.
Kawo mana da ta wannan wajen maza.
Wallahi zabara yake nan fa.
Barkan da yalla bai.
Barkan.
Yalla bai, zan iya gwada kowane irin kafce idan har aka bani umarni. Na da ina gwadawa kafin na bisani na samu hanyar zuwa wannan wajen naku. Za ka yi ka ban da ma in jaraba ma. Wasa muke ɗauka? Ni ma ba da wasa ba.
Waye ma ya baka umarnin ka zo nan wajen?
Ina fatan na zama ƙaramin jarumi ne yalla bai. Matan zama ƙaramin jarumi Wai dan mana wa yake ja mana irin wannan gida dawon wajen shooting ne ye dan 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 malamin waje ka nan.
Kwarai kuwa.
Yalla bai ya guri dan sai ko kadan haka samu. Kai, daga wannan lokacin jarumin da bamu da kamashi lallai a tuntube shi abin da yake so, sutura da komai me abubuwan da ya je yana buƙata canza su, a canza su da wuri kafin mu fito aiki. Kun ji me na ce? Wai yalla bai.
Thank you.
Yalla bai, za a gyara wannan, ka taimaka ka sanya.
To ba da na ji.
Maza maza kowa ya ɗauki matsarsa. Maza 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 maza.
Ba na son ya ne aiki banza. Sai wani iya yake shiga jarumi. Kai maza ku zo ku sa kayan na rawa. Ku je ni ne ɗauka kafin a yi muku magana. Ku je maza. Kai ka zo mana sai na kawo maka riga hannu ne. Ba ku ja yana ta magana ba? Ko kuke ɓata lokaci wani lokacin bayan ɗauka da wuri.
Manisa.
Ka je ka tsaya a filin dandalin da za a fara shiri. Je ka.
Ah, to shikenan.
Wani irin mutum ne wannan? Ba, biyu, ba, biyu, ba.
Sannu ku wa, sannu ka aboki.
Ku dinga motsawa da kyau mana. Aha, yawa. To ku juya, ku yi abin da ya kamata. Kada a bar ku kunya kun ji. To maza, aha, yawa.
Wasu su ba su yadda ya kamata ba.
Na fahimci gaba ɗaya
ne ma kuke guja mana asara. Wallahi ba za mu yadda ba idan ana kan tafa kuma.
To me yake tafiya ba daidai bane wai ko da rawatawa ko kuma dai jarumin ne yake cakar da shi. Ni dai na san yana tafiya da komai yadda ya kamata. Yalla bai, maje maje maje, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Maje mana kai, wannan baka jiya da ba. Kai, me haka?
Waye wancan mai uban yayin naka?
Ban san shi ba, yau na fara ganin sa.
Yana babban jarumi da babu kamata a ƙasar nan zai kaɗa ni daga zaman darawa.
Wannan gaskiya ka da yake zuwa masa. Ya fita ba wajen da kula gata. Wane ne kai? Da kai nake. A wace tawagarwa kake? Gaya min mana wai baka da masa kaya.
Abida.
Yaushe fi yana na cewa da kowane kare zai iya zuwa ya shiga. Ya min bayani.
Yana bai kawai na zo ne dama ni ba wani ne kana nan ba.
Ji wani hauka da Allah.
Matsala ta daga jojin kina kine ce irin wannan. Ikin banza.
Yi waje da shi. Mu ja mana da Allah. Ka zo kana neman ka ja mana matsala wawa kawai banda wari ba abin da kake. Dan Allah ya guri yalla bai.
Wallahi sai tafin ba wajen hutun nan. Kai, minti ɗaya. Dan Allah, kai haƙuri akan abin da ya faru. Baka da ne ka sa shi ne ya ja ma wannan cin mutuncin. Kada ki samu damuwa. Ba laifi bane ba.
Hukunci.
Yana bayan shaida mutane da yawa. Shuban, ciyaman na ofishin gwamnatin Bangalore, Moroshin, sabon ɗan takara da ya tsaya a Quinol, Kaftin Monar Geber, shugaban tsarin gudanarwar gwamnati, Desar, har da shugaban tantance zaɓe.
Ba suka mutu.
Baka ji mai sharaɗin da na gindaya ba? Don haka, babu wani ban takara da zai zo muku wanda ba da ake wani gabi ba a cikin wancan jam'iyyar kuma ya kasance ya yi shugabanci. Idan har muka bari haka ta faru, mun tafka asara ga al'ummar mu kuma yan siyasa na ƙwarai ne ba san yadda ba. Lokaci ya yi da kowane talaka zai miƙe ya zaɓa wa kansa cancanta, bai manta da yan siyasa da za su zo su mai roman baka domin gwamnati mai mulki ma yanzu babu abin da take tsina na masa.
রয় সর্বশাসনে, ভয় রক্ত শ্মশানে, জোর ক্ষমতায় যে হারে না, রয় সর্ব আমলে, রয়
Wane ne mai faɗa a ƙasar? Mu kai wai mai faɗa a ƙasar nan da ke.
তুফানে দাফনে দাফন হবে আয় আয়, তুফানে উত্থানে নেমে হায় শিখায়, আকাশে পাতালে বয়ে যাবি হায় হায়, তুফানে হুঙ্কার হাওয়ারে রায় রায়, এই শহরে কে আসবে আয়, মেনে নিয়ে শুধু তুফানের রায়, আসবে আয়, নিয়ে মৃত্যুর সংখ্যা, অমল গর্জনে শিকারী হয় না, রাজ্যমন্ত্রী পায় পড়ে সন্তান, মেরুলি আগুনে দেবে তো হয় সব আসে।
রয় সর্বশাসনে, ভয় রক্ত শ্মশানে, জোর ক্ষমতায় যে হারে না, রয় সর্ব আমলে, রয় হিংস্র।
Ba laifi bane ba da sun yi min haka. A'a.
Ban san da wace iriya godiya zan yi ma akan abin da ka yi min ba. Ka ce maka ka ceci aiki na da an kora. Amma sai ka gwada ba ni na baka ba. To dama ba ga ka kai nan ba?
Ni sabon jarumi ne mai tasowa.
Oh.
To amma na samu labarin cewa za a yi kafci anan. Na zo ba tare da gayyata kuma ba, amma ke ɗinkin mutunta ne. Dan Allah yana roƙon dama ta ƙarshe a wajenki. Na iya kafce sambara sosai. Idan aka gwada jaraba ni ko so ɗaya ne, zan yi kuma zan samu da abin da ake bukata.
Ah, ni ma ba wata babba ce. Ina ga ƙarshe mai gidana ne da yake bayar da tufafi. Sannan ni ce ta kuma a cikin yarensa. Sai dai hakan ba zai sanar sa kowace iri hanya ba. Kamar na je akwai wata tantancewa ta sabon aiki da za a fara. So a shawarci abin da ya kamace ka shine. Tunda dai ka gudu kana buƙatar zama jarumi, to yayin da ka je can, za a gwada bayo ka kuma za ka iya samun nasara. Gobe da safe za a yi abu.
Shikenan to.
Ka zo akan lokaci.
Amma kina ganin zan samu nasara?
Eh, ka bi matakai a yadda suke.
Idan dai har ba saba lokacin da aka ban ba, za a yi kafcin da ni, na yi miki alkawari ba za ki taɓa samun matsala da ni a wannan bangaren ba.
To shikenan.
Na gode, kuma daga wannan za ki tabbatar da magana.
Ta gani.
Na gode.
A to shikenan.
Shikenan, ne ma yanzu zan zama jarumi, za a fara fafatawa da ni a duniyar wasan kwaikwayo. Gaskiya dai wannan babban abin burgewa ne. Daga nan kuma za a maido da ragamar tafi da shirin gaba ɗaya kaina. Boss da raguwar abokan hamayya za su daga gashi na. A haka kafcin zai yi ta tafiya har sai an yi nisa kafin daga bisani a sauya zuwa wani bangare. Igiyoyin labarin sun kasu kashi daban-daban. Kun sanya soyayyar labarin nan take? Faɗa mana muna jinka. Akwai soyayya ma kenan ko? Soyayya ma irin wadda take tafi da tunani gaba ɗaya ne dai. Ina irin tafiyan nan da za ku ga Afta yana yi da jarumarsa a kafce. Sulu a hankali a hankali suna tattaunawa. Sai a ce, ya ke a bar ƙauna ta, ko ke san cewa ke ce duniya ta, idan ba bi ke ba zan rayu ba. Zuciyata tana ƙona.
Wannan hajiya ina da tambaya. Da to kuma me za ta ce?
Kwarai dai gaskiya ya kamata mutum ya ce abin ƙaunata. Ya ma za na rayu idan babu kai a rayuwata? Ka manta kai ne hasken da ke haskaka zuciyata kuma farin cikin da ke kewaye da duniya.
Ba maje idan ka ta maka ce za ka hana ta bacci cikin dare zai. Ko da kai ka zo ka dame mu da wannan jakantar. Wallahi na gaskiya ɓaci.
Ya guri kawo, yanzu na zamu dakata. Ka gafarce mu, kuna jina sai da na gaya muku wannan zaman mu dinga da safe. Yanzu da shi kun ji ana zagin mu kuma duk laifin ku ne. Karshe kuma abin ya kare a kaina, ku tashi ku tafi ku dan Allah. Ku je kawai, ku je, ku je, ku je, ku je.
Ya kamata wajen ya da kai ya ɗauko dai kamata gintse ba zai.
Na rantsa sun haɗa ka da janan yasa da.
Sun tafi Allah bai kuma wannan ta wuce. Ba ma ko za ta ƙara faruwa nan gaba ba. Na gode Allah. Bari ka kai gaya ma zan iya kai ka kuma in yanki naman ka. Aktin din bai bai waje da Allah. Baba ne da matsayin gaban manoma kake min wannan maganar yi waje kai mata.
Ana soyayya dole ne ba na saka.
Ki dan yi waje, yi waje da Allah. Wallahi na aure ka da wannan tsamin bakin naki zamu ɗauke ki. Da Allah yi waje waje mana. Je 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 dalla. Babu inda zan je wawa. Me matsala ka ne? Sabon garman jarumi kake kura da gadara haka? To bari in gwada maka salo na. Suna na Rashon, kaftin soyayya kamar haka.
Duniyar da ke tafi da farin ciki na.
Ki sani ke ce annashuwar zuciyata. A gamta kamar haka. Idan ka kara magana irin haka sai na shauke ka. Shauki kamar haka. Wani sa'in nakan ji ruhi na ya bar jikina.
Wayyo Allah.
Ta yaya zan iya rayuwa? Ina fatan zama a mita. Wallahi ka yi zanzarutun bala'i na matakan taya kamar na. Ka sa a ranka cewa wannan kafcin da za a yi kai ne jarumin da za ka jagoranta bai. Ina gwade dan wa wannan ba ma fa wani kafci ne da yawa ba. Da kafin da ma na ƙara san baro su kalaman irin masu buga zuciyar nasu zauna. Wannan kafci ne da zaka sa a ranka cewa yana da matukar mahimmancin gaske. Za ka iya kuma za ka bayar da dukkanin abin da muke bukata. Ka yi sambane bare da jarumta. Kai kuna ina za a ce mu da yaji ba. Ka bani ka mata ka mata. Da kyau ne kyau ne kyau, wannan kafcin yana tafiya yadda ya kamata. Ya isa ka to kai ma ka faɗi kai da Allah ya isa ka ce ma ka faɗi aka ce ya isa ka kwanta kai ma ka mata. Zan biyo ta kan fuskarka da kyamara saboda haka ka rufe idanunka ka ɗauke numfashi. Kai dan wa, wai me yake faruwa ne haka? Zafin rana yana gasa mu. Ni fa wallahi na gaji. Ya kamata a yi wannan ɗauka ta mutuwa. Kawai sai a eh? Oh, to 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 to. Za mu je kamce na gaban shirya. Kyamara, madadin sauti, kada wanda ya motsa cikin ku. Za mu biyo kan kowanne ɗaya bayan ɗaya da kyamara. Maza maza, kafta.
Kai wai ma? Abun ne bai yi ma daɗi ba? Kasancewar bangaren da aka ba ko menene? Fatan ka shine zama babban jarumi kuma kai ɗauko layin cimma wannan burin naka. Nan ba da jimawa ba za ka ji tarurruka. Duniya za ta san ka. Ai kira ka babban jarumi. Ka yi murmushi mana. To amma ka faɗa min, ko da akwai wani abin da ba ma daidai ba.
Zaki me kika gani?
Yanayin alamun ka mana. Kamata yi ka ta yin farin ciki. Hakan ne kaɗai zai sa a zuciyata ya mai da sun yi ƙoƙari. Akan fatan ka na zama babban jarumi. Sa'ad da ka zama maɗaukaki, duniya ta fara alfahari da kai ana magana ka akwai ina, ni ma canzawa zan. Na zama marubuciya.
Ni kuma ina ganin cewa a karo na gaba abin da zan samar ya faka. Ki je ki ga.
Wai da gaske?
Kai ne wanda zaka fara tarwa a matsayin babban uban daba da babu masa. Shi kuma ƙaramin tsagiran zai zo ya maka rashin kunya Don haka wannan kafce ne mai matuƙar sauƙi a gare ka.
Za ka ci kuma shi kansa ba. Ba wai saboda idan da sabon jango ya ci masa ba. Haka nake buƙatar daga jarumi na kasance.
Kalli yanayin yadda yake yi masa nuni. Wancan zaka fi kalla.
Ka ƙara murtike fuska shi ne zai tare sa?
Shi ne zai maske shi dai. Bayan wancan jarumin uban yayi ya faka akan mashin, sai waɗancan ɗin su tare shi, sai ya ƙoƙarin hana shi wucewa zuwa ko'ina.
To amma ni ina fatan na zama sama da shi ne ai. A kina da jarumi babba ni ma.
Da gaske kana jin yayi sosai? To ka ƙara mai da hankali sosai. Ka dinga yin abubuwa masu kyau. Sannan kana kallon yadda ake yi. Hakan ne kaɗai zai saka ƙara wuri.
Kada ya ga tsoro akan fuskarka.
Bare ma kuwa.
Kyamara, a shirya, kafce na 16 ɗauka ta farko a kamta.
Kai!
Dokto!
Har waye kai da zaka yi min irin wannan dakatarwar? Uban dabar Rajista babu ne ni. Ka san mutum dubu nawa da yake da zaka zo kana gaya min maganar banza? Nawa maka kubal kubal da fuska maka lahani dan yake. Maka ku tare da ku na ku bana hanya. Wawa kare kawai. Da kike balbala ƙaramin shedanin uban daba.
Wallahi wannan ba fim ba ne zan yanka yake. Na ɗau wasu ni mai. Kai jina, ni ne kake talla kake cewa kare? Ka san waye ne?
Wai ke banda jaki.
Alkuran zan kai ta ba.
Ko da gawa ta ba baka isa kai ya tabawa ba.
Me kuke jira da shi?
Mahaukaci ba gidajen banza.
Yana ba ne kana zagi na
Jin mutuncin faruwa ne.
To amma fa shi wancan kamar da gaske ɗauka fa.
Wallahi sai na ga
Shi wancan kamar da gaske ɗauka fa.
Wallahi sai na ga waye.
Yau sai kanka mai abin da zamu yi ma a garin nan. Wadata ta din da ke ba din da ke kwana ba ta mun aiki na. Ina gogayya da ubannin daban duniya. Take ce mun kai.
Ya kamata mu je wajen
nan ba da kan ne fara ba. Ni ne mai shigen da waƙa. Shi ma kada guda da su kana wancan wannan da kuce mutunci. Ni da ni
ni ku dinga a fi ne fa wannan.
Waje ce ce.
Ni ne ba da kayan jarumai ce.
Me ba da kaya? Me na yi to a ciki?
Ashe da ma ka iya kafcin sambaɗa? Abin ya bani mamaki sosai. Me yasa ka fusata ka?
Shi ma bai ɗauki ta baki da wasa ba ai. Dan haka na bani da ta dace na hukunta sa.
A'a, haka fa da kishi naka da yawa. Idan ya je ya ɗebo su ta gera suka a kafa, yaya saka yi?
To kina tunanin zai iya cutar da rayuwata ne?
Jama'a taimako! Jama'a taimake ni!
Barin ji.
Menene wai?
Wai ba kuwa nan?
Me ya faru kawo?
Mata ta ce za ta yi babu abin hawa. Don Allah taimaka ma haka ta asibiti ka taimako. Ku taimake ni jama'a. Ki haƙuri, ki haƙuri, kin ci babu abin da zai same ki, ki haƙuri.
Me ne?
Kana na guda ne a cikin wannan tsakiyar dare marasa abin hawa na zuwa ta asibiti.
Ina zuwa, babu kowa nan wajen. Don wa Shafu? Don wa Shafu ka buɗe ne ne? Shafu? Wai wai ne? Don wa Shafu ne ne? Me ya faru a cikin wannan daren? Mun zo ka taimaka mana ne. Kama mu kullum mota kamar asibiti. Mata makwacin ka ce take naƙuda za ta yi bai gwamnati kullum da su.
Kai ku dakata, me yasa ba ku zo da ita da wuri ba? Jini ya balle mata. Ku yi maza ku je ku samu jini irin nata.
Don Allah ku taimaka ku cece ta.
Dan Allah ka kwantar da hankalinka. Ka yi da ni zan taimaka mata. Ko ba ka ba?
Ka je zan ji da shi.
Ku ji na na.
Mara ka taimake ni don Allah.
Bonisha! Bonisha! Me yake faruwa? Ka fito a wannan tsohon daren naka. Bonisha dan Allah, mata makwacin ku ce ba ta da lafiya. Shine nake sa sanar da al'umma fito a taimaka mata. Shikenan to mu je mu je mu je maza maza. Ya ku jama'ar wannan unguwa.
Ɗaya daga cikin matayen ku bata da lafiya, tana asibiti. Tana buƙatar jinin da sai daidai da ita. Dukkanin wanda ya san matakin jinin sa O negative ne, to dan Allah ya taimaka domin a ceto rayuwarta daga wannan halin da take ciki a yanzu. Dan Allah al'umma ku taimaka ku fito. Wanda dai ya san yana da irin wannan jinin ya taimaka mata domin a kuɓutar da rayuwarta daga halin da take ciki. Ni ma O negative ne da ni faɗan uwa. Ni ma ina da O negative. Ni ma O negative ne da ni yaya.
Me zai hana bar tunawa ni ma? Kowane lokaci ni ne mai kwarar da nasararka, a shekarun ka kasance mutum na ƙwarai. Wallahi na yi da na sanin abin da na aikata ma, don Allah Shantu ka gafarce ni.
Ya riga da ya wuce fa. Mutanen unguwa ya kamata ka gode wa da suka taimaki mataka.
Ba haka ne, amma kuma wane ne suna da ya ja haka? Da dukkanin mai irin ka muke, to da mun kasance masu yawa juna ma adalci.
Kamanta, kamanta. Yalla bai, kai ne da gaske a cikin unguwarmu?
Ina so ku sani cewa babu jarumi kamar sa, kuma ba wai jarumin kafca ba. Wallahi kai jarumi ne a zahirin can kama.
Sa'ad da na ganka a asibiti ka tayi hankalinka, sai na yi tambaya aka ce min taimako kake. Na zubar da hawaye sosai. Ban ɗauka ana samun matasa irin ka ba yanzu, na rantse. Lallai ka sani, kafce na na gaba. Na rantse, kai ne matsayin babban jaruminsa. Zai shirya maka kafcin da ba taɓa yin irinsa ba. Za kuma ka samu sanuwar da duk duniya sai ta alfahari da kai. Jarumin kafci kuma jarumi ya gaske. Na gode, na gode, Allah bai. Kuma ya, ka dakata.
An ya dakata. Kai.
Ni na alfahari da kai Shanto. Na gode Allah bai, na gode, na gode. Wayyo, ka ci gaba da haka. Yana matuƙar kyau. Obisha, ta kama dokan ciki. Ka doya gaba na kan wani abin da kyau. Wannan kafce yayi kyau, yayi kyau sosai. Ke mana kusum. Kafce mu da zai a sinima.
Me za ka yi waƙa? Haba dalla, wannan jahilci ne, wannan hauka. A matsayina na babban jarumi ya zuwa mace yana nan wajen tinkiri. An dinga yasa ba dinga bata lokaci. Ka san mu aiki da nake da zan karanta wannan banza.
Yalla bai, yana ƙoƙari fa yadda ya kamata, na rantse.
Zani mai ba da kaya. Ga ni madam, wancan sabon zuwa ne? Oh, eh, sunansa Shinto. Ya burge ni.
Kai zaka kai mai dogon.
Yana da shigo kusa da ilimi, kuma yana da basira sosai. Yana da wayewar rayuwa. Za ki ga yana faran-faran da kowa, kuma daga fada wasu ya zo da abubuwan mamaki da yawa. Ni yasa na ga kina ta yabon haka da yawa? Ku dai jarumin naki ne gaba ɗaya. Amma madam, jarumi baya zama na mutum ɗaya. Mutum ne shi na mutane da yawa. Kina ji ba? Ki lura da shi da kyau. Ko kaftin da ake yi yana yin sa na cikin mutuntawa da girmama jarumi. Kasancewar ya san wancan ɗan gaba yake da shi. Kuma kin san wani abu madam? Yana kulawa da damuwar mutane. Na yaba da wannan abin nasu sosai. Da gaske ta ce ta yaba da kai sosai.
Ta yaba da kafce na? Ni dan kuma wai da gaske?
Eh, da gaske.
Bayan na sai me ita ce miki?
Tana matuƙar ƙaunar ka.
Wai da gaske? Ta ya zan yi yadda da wannan?
Eh.
Na rantse ko a bacci mafarki ban taɓa tunanin haka ba.
Kai ma haka? Kana ƙaunarta kamar yadda take ƙaunar ka ko? Shashasha kawai, ka mai da hankali akan aikinka. Kada ka fara tunanin mata idan har kana buƙatar yin nasara. Bara ma ka shaidi, ko da wasa na kun yi magana da ita, sai na tsane maka idanuwa. Ko da an haɗa ku aiki ku biyu ka dinga yin baya baya. Idan ba haka ba kuma ka san me za ka ta maka. Tukunna ma faɗa min. Wace ce wadda kake cewa ita ce farin cikin rayuwarka?
Ke ce mana.
Wa kace ba za ka iya bari ba?
Wani ma ke ce?
Ka riƙe ka shaidi na ba?
A'a.
আঙুলে আঙুল যখন ভুলে ছুঁয়ে পড়ে, গভীর বুকে কেন ঝড় বয়ে চলে। ও আঙুলে আঙুল যখন ভুলে ছুঁয়ে পড়ে, গভীর বুকে কেন ঝড় বয়ে চলে। কিছুই তো বুঝিনি, মায়া তো খুঁজিনি, কোনো সময় তোমার রাঙা পলকে যদি আটকে পড়ে, আনমনে ঠাটের কোণে হাসি গড়াড়ে।
Na baka dukkanin damar da zan baka kake fahimta, yanzu ranar mutuwar ka ce. Ba zan daina ka ba.
Makabta to mana, wa ya gaya maka ina jin tsoron ka? Ardin zai.
Za ka iya bincika min tarihin rayuwarsa gaba ɗaya?
Bara kuwa madam.
Ina buƙatar a yi hakan nan da kwana 2.
Shi kenan to.
Je ka maza.
A tafa wa jarumin yanki da Allah, tafa, tafa.
To ku saurara, ku saurara, rana ba ta karya sai dai wani ya ci tukunya. Alfaharin wannan yankin namu, shalelan jarumin da babu kamar sa, ya kasance babba cikin wannan kafcin da za a haska. Don haka duka baki ɗaya mutanen wannan yankin za mu kasance na farko da za mu shiga wannan maska.
Ya isa isa, ku shiru, ku shiru, ku sa ido, yanzu za a fara kafcan. Eh, a nutsu dan Allah, a shiru, a shiru, a nutsu dan Allah, a nutsu sosai, kun ji.
Na ji sauti baya fitowa da yawa.
Kai dan uwa, ka dan dado sautin nan da yawa. Ya kika gani to? Ke, wai me yake faruwa haka?
Kamar da matsala.
Ba na ganin fuskata.
Ai nan ma ka gaba, ina nuna fuska ka ba.
Babu wani jarumi da ya zo ya tinkawa na. Yau zan kawo ƙarshen rayuwarka. To mu fafata mana.
Yanzu a hasko ka.
A nan wajajen ma fa duka baki ɗaya da akwai ni.
Tsabagen rainin hankali ya samu.
Wai a wannan fim na kake ciki kuwa?
Ya kuma gashi Ba.
Eh, a nan ne, ku ƙara jira. Yau yau yau, a nan wajen ma da akwai ni.
Ya yaudare ni, ya sa an ci kuɗin ma a banza.
Wallahi na yi da na sani, me ma yasa na yadda da kai tun da aka fara bin ma yanzu ba
nan wala ba. Da mata za ya sa wannan matacen.
Ka tuna yadda muka yi da kai ba? Wallahi sai ka biya ni kuɗina da na kashe, har da na abokai na ma da na gayyata. Ya tashi ya yaudare mu kan cewa da shi a ciki. Muna ta murna da sabon jarumi a hena boji
ne. Kai duk ma ya zo ƙarshe amma ba a hasko shi ba. Tir da wannan abin da ka aikata mana. Wallahi kai dai baka haɗu ba dan wala.
Wani jemamme da hiba da wani rangame man kansa.
Za mu haɗu ne sai mu maka hegen duka unguwa.
Wani ba da shi da mu yake zancen, amma ban da ya ya zo ya ce mana da baki.
হবে সব
Allah ya isa.
খুশিতে নাচবে আসমান জমিন, জানি আসবে আমার দিন।
Mun ɗauke ta mun baka, ka sa mutane za su kalle mu a matsayin ƙananan mutane. Suna ganin mu shugabanni na unguwa, mun zo mun yi magana. Kai ce da wannan abin da ka aikata.
Na mata lokaci na tare da saran cewa ni ne jarumi. Me mutane suke cewa kai jinsu da suka bani dukkanin yadda suka amince da ni. Ko so ne ba a ko fuskata ba. Sun bata min gabaki ɗayan ƙuruciyata. Me yasa tun da fari za su yi aikata min wannan yaudarar?
Kai haƙuri, Shantu.
Na yi da na sani akan wannan abu, na yi da na sani. Da wanne idan zan kalli mutane in ba sa haƙuri?
জানি আসবে আমার দিন।
Ba na buƙatar dukkanin wani abu da zaki gaya min, kawai ki tafi ki, ki tafi ki, ki ƙyale ni, ki tafi ki kawai, babu abin da zaki gaya min na fahimta. Dan Allah ki taimaka ki tafi ki banni kawai, ki taimaka ki tafi ki banni, ki tafi ki banni na ce, ki ƙyale ni ki je kawai.
আমার দিন হবে সব কিছু রঙিন, খুশিতে নাচবে আসমান জমিন।
Ku ƙyale ni, ku ƙyale ni kawai na kashe kaina, na ce muku ku ƙyale ni.
Na samu tabbaci da za ka iya zama fuskar Tufan ta biyu daga masoyiyata kuke. Za mu cika burinka da abin da kake buƙata. Amincewarka za ta sa ka zama mutum na farko da babu kamar ka a duniyar kafce. Za ka buga dukkanin wani fim da kake so, ka kuma juya wasu ɓangarorin kasuwanci na.
Cikin ƙanƙanin lokaci za ka kasance kana mamakin canzawarka. Tufan baya taɓa yin magana biyu. Idan har ya faɗa, to tabbas zai cika alƙawari. Za ka jagoranci fim ɗin sinima kai kaɗai.
Sinima?
Kuma ni ni kadai?
Ƙwari ma kuwa, ka zama kawai mai cika alƙawari. Wannan abu ne mai sauƙi. Ka gani?
Kada ka yi tantama da maganarta. Ina soke zuciyar duk wanda ya daga mata murya. Na yi alawa da shi ko da ya fito ne daga tsagina. Ka yi kafce kamar yadda Tufan yake. Ba za ka taɓa samun na biyu ba. Domin nima ni ni kadai ne a tafiyata. Jinan kawu, ina so ka je da shi ku zauna. A ba shi labari game da rayuwar Tufan. A shirya masa kafce na farko a kanta. Ka ji me na ce ba?
Tabbas kai dan wani gari ne. Ban taɓa tunanin zan samu sadaukarwa irin haka ba, amma yau sai gashi ka gwada a kaina. Ba iya labarin rayuwarka ba kadai. Zan kasance na rayu da kai da amana.
Me yasa?
Saboda ka yi min babbar sadaukarwa. Rayuwa da ke da gaskiya ne kadai cika mako.
Ya yi kyau.
Amma ka sani cewa lokaci ne da duniyarka za ta canza, domin labarinsa labari ne na uba da ya kasance mai matuƙar biyayya, nuna kulawa ga tausayi a ƙauyen Nawas shi ne ya jawo labarin kisa kuma labarin da ya zama mai haɗari. Ka fahimta?
Na fahimta da kyau. Ba zai yiwu a ce kun koma ba yanzu gaskiya, domin mun yi aiki tukuru domin samun komi. Ta yaya yanzu daga baya za a zo da wani sabon tsari?
Mun kasance muna matuƙar kiyaye shi saboda fushin shi. Ya fara da zanga-zanga. Sannan kuma Tufan ya fara ne akan Shanawaz.
Alamomi gaba ɗaya sun gwada wannan yaron ya zo a wani yanayi na daban.
Ya canza komai kuma. Gwanin ya jagoranci mutane masu tarbiyya sun kuma yi magana da babban murya.
Ya kaddamar da abin da yake da buƙata a kanmu, mu kuma ba za mu yi watsi da duk wannan ba, ba kuma za mu yarda mu kasance masu bijirewa ba.
Babu wani ƙuduri na cutarwa, kuma babu fansacin zarafi. Yana bayan dukkanin wannan tsarin, amma ba za mu ci gaba da binsa ba. Muna da iko game da jam'iyyar Morales. Bayan kammala wannan tattaunawar, mahaifi ga Tufan ya aike masa da takarda. Ba don komai ba, sai don kowa ya kasance a iyakarsa. Saboda haka, ba za mu cutar da wani nasa ba, ba kuma za mu yi sharri ba, ba kuma za mu yarda da tozarci ba. Abin bauta ya taimake mu. Abin bauta ya taimake mu! Abin bauta ya taimake mu! Misali koda da kiyashi, ba mu yarda a ce wani daga ɓangaren ya cutar ba. Bayan aiki masa da wannan takarda, maimakon komai ya sauya mu samu sakamako mai kyau, sai yanayi ya canza, abubuwa suka ruɗe. Duk wanda muka samu da cin amana a wannan yankin, ba za mu taɓa yafe ma dangin shi ba. Muna goyon baya! Ashe mu wannan al'amarin wata gagarumar fitina ya tarko mana.
Shugaba, waɗannan mutanen a yirɗin bijirewa iko da umarninka da suka yi.
Me ya kamata a musu?
Barinsu ba tare da ɗaukar mataki ba daidai yake da kima ka ta zube ga baki ɗan ikonka ya watse.
Ina, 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 ina. Amitan ba zai taɓa lamuntar haka ba ai. Tun bayan shekarun da suka gabata, nake jagoranta shugabanci tun da ya ci gaba da bijirewa.
Kawai sai ma shi lahira.
Kamar mu kanake shi. Kai gwanamiya. Me abin da ma kake cewa?
Ba za mu rayu a tsagin jam'iyyarka ba.
A matsayinka na wato iye. Na sha gargaɗin ka kan cewa kada ka ci gaba da bujirewa iko na. Yanzu kana haɗa kan mutanen yanki, kuna kore su daga cikin jam'iyyata, kuna kiran kanku masu adalci. To yau zan kawo ƙarshen duk gaba ɗaya wannan. Zan tabbatar ma da ni ne shugaban da na dace. Babu kuma wani jagora a siyasa da zai shiga hanyata. Kuma ban bata kansa na margare shi na wuce ba. Maza gudan neman ɗan yegiya, shin ban gaya ma ba? Mu je maza.
Kai dakata!
Baba! Baba! Baba ka tashi ka yi magana baba!
Ya haƙuri, ya haƙuri kaji, don Allah ka.
Baba ka tashi!
A wannan ranar ne Tufan ya sheƙe Nawas. Kuma tun da ya fara bai taɓa dakatawa ba har zuwa yanzu. Ya ƙarar da dukkanin wasu maƙiyan mahaifinsa. A sa'ad da yake ɗan shekara 15.
Ka fara maganar kan cewa Tufan ya yi kisan kai, ya aikata babban laifi. An manta cewa shi ma mahaifinsa aka sheke, abun kunya. Tir! Daga baya sai da ya nasarar mallakar wannan birnin. Ya mulki dukkanin wasu gwamnoni sai da kowa ya rayu akan ikonsa. Ya fara daga ƙaramin yanki. Ƙarƙashin wani uban daba mai suna Bushari. Kun sanya Tufan ya kasance matarin harin mai cutarwarsa. Shi fa Tufan kamar ba mutum ba, ba ka taɓa sanin daidan shi. Bayan fitowar shi daga magargama, kun san wani mataki ya ɗauka? Mutanen da suka batar da shi da sa. Magoya bayan Shanawaz.
Ya zo a wani yanayi.
Lokaci ɗaya saboda yawon da sunansa ya karaɗe a wannan yanki, ya samu tayin karɓuwa daga manyan ubannin dabobi. Babban uban daban da idan ya ɗaga hannu ba na biyunsa.
Kai, ku dakata.
Suwaye suka tare mana hanya aka yi?
Kai suwaya nan ye?
Yalla bai Boshir, kai ne a nan wajen? Ba na tsammanin cewa za ka kasance a irin wajen nan. Ina fatan dai lafiya ba.
Za mu yi wani kasuwanci. A madadin na gwada maka karfa-karfa.
Wannan shine Boshir.
Gaya min nawa ne farashin ku duka.
Farashin mu kuma da ke, yalla bai, ban fahimta ba. Ba mu taɓa yin wata harƙalla ba. To me haɗina da farashi? Ko dai wasu magautan ne suka je suka yi min shirin burgu, suka rubuta min shiri a wajen ka, ban san komai ba.
Ka dalla ka manta. Me yasa ƙwaƙwalwa ka bata ja? Magana nake ma akan wancan yaron. Cinikayya a kansa za ta kasance.
Yalla bai, kisan kai ya aikata fa. Za a kai shi sabon magargama da aka gina ne, domin can ne inda ya fi dacewa da shi.
Ka kalle shi a matsayin bawa, don haka na zo don fansarsa. Idan ba haka ba kuma mutuwa ta tabbata a gare ku.
Me zafi kuma?
Gaya min da kanka yadda za a yi. Bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Ya wuce da kuke tunaninsa. Na rantse ba kwa da makaman da za ku iya tare shi. Domin na rantse muku shi tamkar bambami yake. Ko da ma a ce kun kai shi cikin magargama, wallahi ci gaba da ɗaukar fansarsa zai ta yi ta waɗanda suka adabi baban shi a baya. Kuma kuma ya kullace ku a zuciyarsa. Da zarar ya fito, ko ne na farkon da zai fara shegewa. To ko haka za ku kare? Ba kwa fatan ku yi rayuwa farin ciki a tare da iyalinku?
Waye ba zai so wannan jin daɗin ba?
Yanzu to har Allah ta faɗa. Zan baka miliyoyin kuɗaɗe, za ka samu ƙarin girma. Kawai ku ce ya gudu ya tsere muku. Ka san ta ya za ku batar da wannan laifin? In ma dai kai ko wani daga cikin jami'anka? In sa mutumi na ya soki gefen cikinsa da wuƙa.
So ɗin dai ba ni ba.
Ka amince da haka?
Tuni ma.
Kai zari gaba, je maza ka tawo min da shi ya zo nan.
Kai, fito maza.
Me yasa tuntuni baka kalli ƙwayoyin idonsa ba? Wannan Tufan ɗin gagararre ne, bambami kuma zai taka matakin kecere ni nan gaba. Zai juya manya-manyan ɓangarori. Sai na juya duniyar ubannin dabbobi ta duniya.
Tufan, Tufan, Tufan.
Wai wai shi wannan Tufan ɗin ne daga baki dai zai zo ya uzura mana, yana kawo cikas ga jam'iyya.
Wani Tufan, wani Tufan, Tufan, shi Tufan ɗan hawa shi. Mutuna mu jam'iyya ce mai ci, muna da ƙarfin iko da dole sai an bi umarnin mu kuma mun marza mulki yadda muke so. Ya zama dole matsawar yana buƙatar ci gaba da rayuwa cikin wannan yankin, to ya rayu a ƙarƙashin mu.
Waye zai iya sauke mai wannan jiji da kan da yake da to?
Kunga, shi fa wannan taurinsa ya mai yawa. Dukkanin wata tsagin manoma, makiyaya, 'yan kasuwa sun koma jin maganarsa.
A gaskiya dai wannan Tufan ɗin, in ma mu dakatar da shi, in ma ya ruguza jam'iyyar mu. Shi kadai ne mutumin da zai ba mu matsala a yayin gudanar da zaɓe na gaba. Zai gina ƙasar da za a ci gaba da ta'addanci.
Maganin biri fa karan maguzawa. Ta ya kuke tsammanin wai Tufan zai fi ƙarfin mu ne?
Ban san nawa ne adadin da zan salwanta ba, amma dole ne mu dawo Tufan cikin tsarin
Babu shakka.
Daga baya kuma sai mu shirya mai ke ta murmura ba. Wannan shine abin da kuke tsammani, ko ba haka ba?
Akwai labarin da na samu amma bana da tabbaci a kansa. A wannan makon Tufan zai dawo daga Dubai.
Ni dai matsayata, mu yi ƙoƙari mu jawo shi cikin tafiyar nan tamu. Mu ci gaba da lallaba shi. Idan jam'iyyar mu ta haye mulkin gaba, sai mu zara hannunmu, sannan mu shirya manya-manyan hujjoji a kansa.
Sannan kuma sun bani tabbaci akan cewa za ka zama mafi girma a cikin jam'iyyar. Abu na gaba, za a sama maka da albashi mai girma, ninkin yadda ake biyan ministocin gida da kuma shugabannin zauren majalisa. Wannan dama ce mai kyau a gare ka, Tufan. Ka san dai yadda jam'iyya mai ci take a halin yanzu, babu wani abu da ba za ta iya ma ba. Za a iya shirya ma makircin da za a iya a ruguza duk gabaki ɗayan shirinka, ko ba haka ba? Da na samu labarin cewa za ka dawo daga Dubai sai na ce to ya kamata in zo in same ka.
Ka ce gwamnatin ku za ta iya biya na dukkanin wani abu da na ce mata ina da buƙata?
Shi ya fi komai sauƙi, ko da ku sun kai miliyan 1000 ma.
Sannan yin zan iya tunawa sai ka ce min ma Za a ninka albashi na sama da na minista ba?
Kwarai, mun yanke dukkanin wannan hukuncin a tare.
Waye wanda ka ce zai juya tafiyar jam'iyyar gabaki ɗaya?
Mun yanke hukunci akan shugaban jam'iyya zai ci gaba da tafi da komai.
Ka yi tunanin kalan hukuncin.
Waya, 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 waya!
Kai! Tufan shi kadai ne. Dole kowa ya kasance a ƙarƙashin ikonsa. Mazawar kuna buƙatar ci gaba da rayuwa.
Mu koma zuwa labarin baya. Bayan Tufan ya kasance a ƙarƙashin uban daba Boshan. Ya zama shi ne wanda yake tafi da dukkanin wani kasuwanci da har kallolin sirri na Boshan. Lokaci ɗaya ya samu wata tumbatsa tare da ƙara ɗaga sunan Boshir a duniya gaba ɗaya.
Ga kuɗin da aka samu wannan makon.
Ina alfahari da kai. Irga su gaba ɗaya. Ya dai?
Ina buƙatar kuɗaɗe.
Kai cin kuɗinka ya ma yawa, Tufan. Komi sha kake a nan kyauta ba. Ungunan. Karɓa mana. Ka je ka kashe da abokanka.
Kuɗi na ce ma ina buƙata, ba wai ɗan abin kashewa ba.
Rike nan to.
Wannan kuɗin sun mun kaɗan. Tufan ba zai rayu kamar yadda yake buƙata ba. Yana da bukatu da uzurarruka don cika sa tsaye mai da farashi.
Wuta kanka. Ni ma ina tsoronta, amma ka sani ni iya jin suna na sawa yake mutum ya mutu. Yaro ne kai, ka tsaya iya matsayinka. Idan ka fara ci da ikon sunanka Tufan, sai ka rayu yadda kake so. Ba a nan ba cika. Ware mana.
Baka baka irga.
Karɓa ka ware mana dalla.
Kasuwancin Bushir ya ci gaba da bunƙasa, shi kuma fashin Tufan a koda yaushe ninka kansa yake. Yana jiran lokacin da zai tabbatar da duniya shine Tufan.
Kai Tufan, zo mana. Yau kai ma mu fafata. In ga kalar jarumtaka da na ji ana ta magana a gari. Mu je.
Ƙaramin uban daba yau ya zama babban uban daba. Daga Bangladesh mutum da yake da'awar sarauta. Wannan mutum ɗaya shine Tufan.
Dan Allah ya tsaya, tsaya ka, dan Allah ka tsaya ka. Wannan labarin idan dai aka fitar da shi haka, dole sai ya shahara. Kuma idan kai abin da ya kamata shikenan ka zama jarumin duniya. Ka ji ba?
Na gaya maka dama wannan kafcan zai baka mamaki. Kuma zai ɗaga darajarka daga ƙarami zuwa babba, daga rauni zuwa ƙarfin sadaukantaka. Kun san wani abu ma kuwa? Ya haɗa rayuwarku da kuka yi da Tufan babban nasara ce da za ta yalwata rayuwarku da kima.
Kuna sauraro na? Bayan faruwar duk wannan, Tufan ya ƙirƙiri sabon birni da ya yi masa laƙabi da Tafa. Mu ɗan dawo kaɗan daga labarin, birnin ya ƙirƙire shi ne ba don komi ba, sai don tafi da shugabanci. Amma kuma da ya bayar da yadda ga wasu 'yan siyasa, sai suka canza ƙudurarka. Ƙuduri na farko, fita da shi daga jadawalin jam'iyya. Ƙuduri na biyu, ayyana shi a matsayin gurɓatacce. Ya fara yin hukunci ga mutum na farko da ya ji da sanyawar hannunsa talashi. Babban uban daba ne shi ma. Ya kasance a da shi ne babban abokin adawa Boshir kafin Tufan ya sheƙe sa.
Dan Allah shugaba, dan Allah, dan Allah ka taimaka shugaba. Na roƙe ka shugaba, ba za mu ƙara aikata kuskure irin wannan ba. Za mu yi ƙoƙarin kiyayewa.
Wayo yaya!
Me yasa za su tashe ni na bacci? Ba za ku gaya mai cewa kashe mutum nake in aka tashen a bacci ba?
Ya ɗauka wasa ne ai.
Me yasa baka yi wannan hukuncin a kaina ba?
Amma yanzu kaga ya tabbatar.
Lallai kan babu shakka. Magana ta ba za ta taɓa zama a bar jan kunne a gare ka ba. Mutuwar ɗan uwanka ta gagara zaman maka izina game da hukunci na. Shikenan, ya isa, ya isa, ka mutu ai ka mutu. Waye wannan kuma?
Tufan shi ne mutumin da ya sheƙe Boshir.
Babban bako Tufan na yau a gidana. Maraba da isowa, maraba da isowa. Sai ku gaya mun ku ce babban bako ne ya zo ai. Gashi kuma ka zo a lokacin da ya kamata. Za ka tafi da kyauta mai girma. Me abin da kake buƙata in baka? Kuɗi, kadarori, ko koyan mata, ko mashayata ma kake buƙata. Zan mallaka ma ita. Ka kashe makiyina, kai babban abokin tafiya ne. Yanzu za mu juya wannan ƙasar iya mu mu. Jin daɗi ya sa na rasa me ma zan ma kai farin ciki, amma yawa wannan ka riƙe ta. Bindiga ce da take tafiya cikin tsayin kilomita da yawa, don haka ka cancanci na sadaukan maka da ita duka.
Na gode dan uwa.
Ba komi.
Ai ko dai ni ma ina da wata bazata gare ka. Kai, a bani kyautar nan.
To an gama.
Da gaske wai?
Manyan mutane irin ka suke samun irin wannan halattas. Ko bani. Kalbai. Na mutanen ka an ba su duka.
Kai mutane na, daga yau Tufan tafiyar mu ɗaya da shi, zan ci kyauta daga abokina. Rike min nan. Da kyau, daɗin ma ba magana. Kai, ku kama ruwa. Babu wanda zai taimake ni ne. Kai, ku taimake ni mana.
Fatan Tuban shine ya kasance uban daba. Ba na yanki ko na jiha ba. Kuma ba na ƙasa ba, uban daban duk duniya. Har waye kai da kake jin cewa za mu yi tarayya?
Kai, miƙe.
Ah, me yasa kai baka ci ba?
Ɗan uwa, saboda ina da ciwon suga.
Ni kuma ina ba da kyautar mutuwa.
Ga wanda ya kasance mai bijirewa umarninka ba, hakan ba laifi ba ne.
Shi ɗan mutum ne mai mutuntawa. Ya zo cikin tafiyar mu, za mu amfane shi.
Ba za a ce babu ba, amma iyakokin kasuwancinsa gaba ɗayansa a ƙididdige suke. Jagororin Bangladesh su ne garkuwarsa.
Na san yana rayuwa ne da ikonsu.
Amma baka san wani abu ɗaya ba ai. Jiragen da yake kirarin ba nasa ba ne, dona shi ne. Manya-manyan wajajen kwana su ma nasa ne. Kawai duk ya ɓoye hakan ne, saboda baya buƙatar kowa ya sani. Bayan dawowa daga taron da suka gudanar da jam'iyya mai mulki, ya tabbatar min da cewa suna shirin da za su kore ka daga garin nan ne, ko kuma su sheke ka bar duniya.
Me abin da ni din na tare musu to?
Shi ne dai shi ne abin da ni ma nake ta magana a kai.
Yanzu za su tabbatar da waye Tufan.
Akwai katin gayyata da aka toro masa, wanda iyayen jam'iyya za su gudanar iso-iso. Za a yi taron ne saboda kishin-kishin ɗin da aka ji kan cewa jam'iyya mai ci za ta iya faɗuwa ƙasa wanwar, kasancewar ka a wannan wajen shine zai sa ka tabbatar musu da cewa kai ne Tufan, domin daga baki dai ba su san ka ba, kawai suna jin sunanka ne kuma suna ɗaukar ka ne a matsayin ƙaramin tsigira.
Iyaye. Ba za ku taɓa samun damar cin zaɓe na gaba a wannan tsarin ba. Ku zo ku yi amfani da tsari na.
Masawar kuna buƙatar yin nasara a zaɓen gaba. Kai me wana, waye kai yayi? Tukunna ma in tambaye ka, mutum nawa ka taɓa yankewa? 10, 20, 30, ko ka sheke sun kai mutum 50? Kowanne da ka gani a nan ya sheke sama da mutum 100. Don haka in dai baka taɓa yin sama da haka maka sako kasa, wawa kawai, sako. Kai jina, ka yi maza maza ka sako kasa daga wannan wajen.
Kaga ɗan hijaba yana yan taba da kofin gilahin barasa, yana daidaita kan da ƙaramin tunaninsa.
Idan baka bar wajen nan ba, na rantsi da kana yi kashe kai komai da ikon mu. Tunanin siyasar mu ta kauye ba zai taɓa yin alfanu game da manufofin mu ba. Wai zaka dai daga nan dan hige idan baka ban kukkub ne ka wajen nan baka ji masa kamana.
To idan ma ban da gidadanci har wayan shi da zai kalubalanci jam'iyyar ne ci me nagarta daga gidan Kanada da ta wuce ta manya-manyan 'yan siyasa na jam'iyyar mu? Ka yi maza maza ka fita daga wajen nan.
Wawan ba mage da wani guntun tunaninsa zai zo ya ja da babbar jam'iyya.
Bayan gama da wancan ɓangaren, Tufan ya karɓi tsari bayan tattaunawa da suka yi, tare da amincewa da wasu bangarori. Hakan sai ya ƙarfafa gwiwarsa akan ya amince da jam'iyya mai ci ya mara masa baya, domin hakan ne zai ba wa Tufan dama ya isa inda yake buƙatar isa, ya kuma ci gaba da mamaye dukkanin wasu ƙauyuka da birane na ƙasa baki da. Duk da kafin kasancewarsa a cikin wannan rukunin jam'iyyar, an yi takaddama mai tarin yawa, tare da yi masa alƙawarurruka mabambanta. Amma duk da haka, sai da ya kafa sharaɗai. Mu fa nan dama magoya bayan ka ne tun bayan shekara da shekaru. To me abin damuwa? Ko da ma kuwa ce gaba ɗayan mu muna a ƙarƙashin ka ne, a ai ba zai zama a nufi ba. Don haka ba ma da wani tsari da muka shirya. Jami'a ta baka dukkanin wani cikakken iko, ka yanke hukunci a kan abin da kake buƙata. Mu kuma za mu yi mabaya tare da bin tsarinka. Ko da kuwa ce wannan tsarin na san kanka ne kawai, ina tabbatar ma sai ka marci wannan ƙasar da shugabanci.
Ta kasance haka. Za a fa yaya. Amma zan fitar da wasu da yawa daga cikin wannan tafiyar jami'ar.
So kenan. Kananan ministoci, kai ko da ni ne ma ba san da ma ba. Ai, burin ba kawai shi ne kai ke nasara. Ko ba ka ba, me ya shirin ka na gaba?
Shiri, za a dakatar da kujerun ministoci 45 na kowace jiha da ke cikin garin Bangladesh.
Wannan shi ne tsari na farko, ba tare da umarninsa ba kada wani ɗan siyasa ya fita domin zagayen yaɗa manufa. Za a haramta dukkanin wata mahaska ga tallata ɗan takara, sannan dukkanin wata kafar sadarwa ta rediyo da ta talabijin, gidan jaridu, shafukan yanar gizo-gizo za a dakatar da su har sai bayan an kammala gudanar da zaɓen Tufan.
Duk wata jam'iyyar hamayya da ta yi ƙoƙarin ja da wannan jam'iyyar sunan ta rusassa. Jagororin jam'iyyar kuma ma iya cewa sunan su matattu domin sun ja da ikon Tufan. Shi kuma ikon Tufan shi ne yake juya kansa. Babu wani wanda zai yi rayuwa a cikin wannan garin face ya yadda ya kasance a cikin tsarin tafiyar Yallaɓai Tufan.
Sannan za ku zauna da dukkanin wasu wakilan zaɓe ku tabbatar masa tsari game da manufofinmu da masu karɓa, da masu ma mu canza su kafin lokacin gudanarwa. Lauya da umarni, tseratar da rayuwa.
Yallaɓai yana ganin lokacin gama da wannan aikin ya.